Dukkaninmu muna rayuwa a ƙarƙashin inuwowi guda biyu, inuwar tsoro da inuwar imani. Zan yi muna bayani don mu gane. Kagan idan mutum na rayuwa a cikin inuwar tsoro, kullum yana waiwayen baya ne. Idan mutum na rayuwa a cikin inuwar imani, kullum yana hangen gaba ne. Da za ka yi nazari a cikin yanayinmu na yau, za ka fahimci cewa yawancin mutane na rayuwa ne a cikin tsoro. Suna rayuwa a cikin tsoron abin da zai iya maimaituwa. Abin da aka yi musu na jiya, suna tsoron zai iya maimaituwa. Wasu hukunce-hukunce da matakan da suke ɗauka a rayuwa, ba suna ɗauka ne akan alkhairi zai faru nan gaba ba ne. Suna ɗauka ne don gudun abin da zai iya faruwa wanda ya taba faruwa a jiya. Rayuwa a cikin tsoro kenan. A maimakon su yi rayuwa a ƙarƙashin inuwar imani, cewa abin nan zai yi alkhairi, cewa mutumin nan zai iya yin daban, cewa wannan alakar za ta iya kawo alkhairi, barin ba ta dama, barin mai da hankali akan gaba. Rayuwa a cikin inuwar imani na bar mutum na kallon gaba, yana iya kallon abin da zai iya yin daidai, yana iya bar yana kallon alkhairin da ke cikin mutane. Rayuwa a ƙarƙashin inuwar imani na sa mutumin da zai yi rayuwa da kai zai more ka. Energy ɗinka zai dinga bashi ƙwarin gwiwan da zai dinga yin abubuwan da suka dace.